Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To fa jama'a, an gamu. An gamu tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da malaman ƙungiyar Izalawan a fagen muƙabala. Idan ba a manta ba, malaman ƙungiyar Izalawan sun ta neman Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito a zauna muƙabala da shi akan wasu abubuwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake tuhumar su da shi, yake cewa su ma 'yan gargajiya ne, 'yan bidi'a ne. Wanda kuma yanzu haka ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izalawan ɗin, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masu neman Dr. Idris Dutsen Tanshi a zo a zauna muƙabala da shi, wato Ustaz Zaidi Sa'ad, yanzu haka sun gwabza zazzafan muƙabala da shi da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Insha Allahu yanzu haka ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacce wannan muƙabala ta kasance tsakanin shi Ustaz Zaidi Sa'ad na ƙungiyar Izalawan da Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Dr. Tauhidi, fata alkhairi.
Ina maka gaisuwa da kai da bakonka.
Yana godiya, yana amsawa.
Akwai wata magana ne da maganganu guda biyu da nake so mu dan masa tambaya.
Bismillah.
To, doctor.
Za a bani dama?
Bismillah, doctor.
Na ji yana cewa Manzo ya ji satin Isra ne a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa lokacin da ya tsufa.
Na'am, doctor.
Ana ji na?
Muna ji.
Ina jin, doctor.
Wani hadisi ya nuna cewa lokacin da ya tsufa yake ko a ƙarshen rayuwarsa yake yi? Hadisin ne muke nema. Saboda mu ma idan haka ne sai a bari sai tsofaffi sun tsufa tukunna su yi. Hadisin. Dan ni dai ban san shi ba.
To alhamdulillah.
Da haka nake neman fatawa san hadisin.
Na'am. To alhamdulillah, wannan idan Sheikh ya duba ƙarƙashin hadisin da Malik bin al-Huwairis ɗin nan, wanda ya kawo hadisin da ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan zama na hutu. To a ƙarƙashin sa malamai suka yi bayanin cewa shi a ƙarƙashin sharhinsa, a ƙarƙashin sharhinsa malamai suka yi bayani na mazahib cewa akwai wanda aka samu suna da ruwaya biyu na cewa Annabi sallallahu ya yi wannan zama ne a lokacin da girma ya kama shi, kuma lokacin shekaru sun ja, ga kuma wato rashin lafiya.
Wanda yake cikin Buhari? Wanda yake cikin Buhari?
Hadisin na cikin Bukhari kenan.
A ban san da wannan ruwayan ban dai hadisi cikin Buhari ne na Malik bin Huwairis sun ke so karanto mana wannan ruwayan.
Eh, shi ne ce ƙarƙashin sharhinsa ne malamai, ƙarƙashin sharhin wannan hadisin ne.
A'a, ba sharhi ba, ka fahimci tambaya ta, ka fahimci tambaya, ba sharhi ba. Hadisin da ya nuna cewa manzo Allah yayi ne lokacin da ya tsufa ko shekaru kama, hadisin da ke so wannan ruwayan da ka faɗa yi ne ban taɓa ganin ta ba. Ka karanta mana ita kowa ya ji.
Nake kar hadisin da Bukhari ya kawo, hadisin da Bukhari ya kawo na Malik bin al-Huwairith.
A cikin wannan ai babu, a cikin nan ba inda ya nuna, a cikin a nan ba inda ya nuna manzo Allah dan ya tsufa ne yake ko dan shekaru, babu wannan a hadisin.
A ƙarƙashin wannan hadisin ina a shi ne nake Dauka dai ka fahimci abin da na faɗa, ce maka na sharhin da malamai suka yi akan wannan hadisin da matsayin zaman hutu.
To ai ni tambaya na ba sharhin malamai ba, kana ji, tambaya na ba sharhi ma, nace hadisi da ya inganta ya nuna cewa yayi ne dan ya tsufa ko dan shekaru sun kama shi. Hadisi nace, ba maganganun malamai ba.
To malamai ne suke mana bayanin addini da kuma yadda hadisin ya zo mu fahimta.
A'a, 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 a'a. Ai malamai ra'ayinsu da fahimtar suke ba, hadisi nake cewa hadisi. In babu ka ce babu kawai.
Ƙarƙashin wannan hadisin ba yadda za a yi, a'a, ai ba magana in babu a ce babu ba, ba yadda za a yi mutum ya fahimci addini da kashin kansa.
To karanto, to karanto mana.
Kai ya aka ka zama malami, ka zama dakta, ba karatu kai ba?
A'a, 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 bar wannan.
A'a, karatu kai malamai suka karantar da kai. Ko?
A'a, kar ka fita na ce ba, kar ka fita na ce ba hadisin.
Karatu kai ma in dai aka ce ba malamai, in dai kace ba za ka fahimci addini daga malamai ba, to ta yaya za ka yi addinin?
Ba cewa ne ba malamai ba, duba, ni ba na ce ba malamai ba ne, da Allah kar ka canja magana, ka yi haƙuri da Allah, ka yi nitse.
A to
Ban ce ba malamai ba, waye sai ce ba malamai?
ai ba maganar canja magana ba ne. To in dai ba za ka ɗauki bayanin da malamai suka yi akan karatu ba, ta yaya aka yi har mutum ya kai karatu ka zama dakta?
Da to ai
Da zunzurutun hadisai ka kai bayani ka rubuta ka zama dakta?
na ce da Allah ka saurare ni ka ji.
Kana ta ba maganganu ne wanda ba su ne maudu'in mu ba, su ne topic ɗin mu ba. Da Allah kar ka fita waje, cewa nake yi ba.
Ana to ai abin da kake so ka kauda mu shine bayanin malamai. Abin da kake ƙoƙari kenan ka kauda mu.
Ba fa kau da ku ba ne ba fa, baka ji tambaya ta da Mr. Fuadu la'alla bai fahimci tambaya na fa ba.
Na maimaita tambayan. Maimaita tambayan, doctor.
Ba fa ina ce ba fa ina son kau da mai bai na jin kila bai fahimci tambaya na, bari maimaita ba su ce masa.
Na fahimci tambayan ka, na fahimta.
Ya ce manzo Allah yana yi ne dan ya tsufa. Nace ba mu hadisi akai, hadisi nace. Hadisi nace, ba maganganun malamai ba, hadisi.
Ai shi ne nace na fahimci maganan ka tsaf, hadisi kace. Nace kuma ga hadisi
Sheikh Zaid.
To in babu ka ce babu mana hadisin, ai
ƙarƙashin hadisi ne. Na'am.
Sheikh
ba maganganun malamai ba cewa ne kawo maganganun malamai ba, hadisi nace.
Na'am.
In ba maganan hadisin ka ce babu, ba maganganun malamai na tambaye ka ba, hadisi nace da ya nuna haka.
Na'am. Sheikh Zaid, akwai hadisin da ya nuna an yi haka ko babu?
Na'am. Akwai hadisin da aka kawo game da zaman hutu na Annabi sallallahu cewa ya yi zaman hutu.
To karanto.
To a ƙarƙashin wannan hadisin shine malamai suka yi bayani.
Waka karanto wannan. Waka karanto.
A'a, ba karkashi ba, ka karanto hadisin da ya nuna manzo Allah yana idan ya tsufa, shi muce karanto mana kowa ya ji.
To abin haba dokta, ya kamar kana magana ba irin ta malamai ba dokta. Wannan magana ai wanda yake ba malami ba shine ya kamata a'a.
A'a, kai da kake, a'a dakata.
A matsayinka na malami babba da har ka kai matakin Dakta.
Kai da kake magana ta malaman, Mr. Fuadu, Mr.
Na'am, doctor.
Fuadu, shi da yake magana ta malaman cewa ba ne ya karanto mun hadisi.
Na'am. Sheikh Zaid, in akwai da Allah karanta mu move on, babu ne ga ce babu.
Kada ya kau da mu. Yawa, ka daina kwane-kwane kana lankwashewa.
Ba maganan kwane-kwane ba ne Dakta.
Ka daina kwane-kwane. A to kuma ka je kana maganar
Ba maganan kwane-kwane ba ne.
Wuta Kibla FM.
malamai, ce karanto mu hadisi, ka je kana maganar malamai. Ya ina maganar karanto mu hadisi kana
Ba maganan kwane-kwane ba ne Dakta.
Ah, yanzu ba wai ka karanto
maganar malamai, ka ga wannan kaucewa abin da na tambaye kake yi.
A'a.
Ka
yanzu ba
Abin da
karanto gurin.
ni gaskiya tsakanin da Allah da ka fada da zu da ka fada Sheikh Zaid, na zata kaman kana da shi cikin littafi ne.
Ka karanto gurin.
Amma yanzu da doctor
shine abin da nake so, ai abin da yake akwai shine da na faɗi magana, magana ce na faɗe ta. Abin da ya kamata ya mun tambaya sai ya ce ina na samo wannan maganan.
Ai shi guda guda ke ce ka karanto, in ka karanto ka samo kenan.
Ko? To abin da nake son karanta shine idan na karanta hadisi dole sai ka yi samo malaman da suka yi bayani akan hadisi. Kamar yadda ayoyi ne in ka fassara su na
Allah ka saurare ni ka ji, Allah kai. Duba,
To amma kafin
Alƙur'ani sai an ce to su waye magabatanka.
duba kai. Da Allah saurare ni ka ji.
mu kai kan malama karanta.
Mr. Fuadu, Mr.
Na'am, bismillah.
Fuadu ya dangana magana ne zuwa ga manzon Allah.
Na'am, muna ji.
Tunda ka dangana zuwa ga manzon Allah, wani tambaya kamata maka?
Subhanallah.
Ka kawo hadisin manzon Allah da ya nuna ka.
Inda manzo Allah gaskiya ne.
Kai kace manzon Allah baya yi hede tsufa. Wa ka dangana? Ka dangana wani malami? Wa manzon Allah ka dangana masa? To in ko ka dangana masa sai ka karanto gurin. Kar ka kawo da mutane, mutane suna fa fahimta yanzu ba kamar da ba ne.
Washe ka karanto.
A ai wuta ai shi ke yanzu wannan kai
Karanto hadisin da ya nuna manzon Allah yana idan ya tsufa ne.
Sheikh Zaid, mutane na rubuto,
irin maganar ka ta magana ce wanda malami.
Duk fa inda ka tafi sai ka dawo, duk inda ka tafi sai ka dawo, duk inda ka lankwasa
suna rubuto muna sako. Sheikh Zaid,
Babu inda zan
ka kewaye ka dawo.
wuta Kibla FM.
je, ba inda zan je, kai ne kake magana kamar wacce take inda yake kamar.
Yanzu ba wato Sheikh Zaid, a kwanta da hankali.
Sai fa ka dawo kan abin da muke kai, sai ka dawo duk inda ka lankwasa.
Dr. Tauhidi, wato mutane na rubutowa Sheikh Zaid, wai kai haƙuri. Wannan hadisi na tun da ka ce manzo Allah ya yi, ka nuna hadisin da ya nuna kamar ya yi. In ba shi nan wai sai ka ce babu.
In babu shi ka ce babu.
Iya haƙuri, Sheikh Zaid, bismillah.
Na'am. Abin da nake cewa shine a babi na karatu idan aka kawo hadisi akan samu a yi bayani a ƙarƙashin wannan hadisin me hadisin yake nunawa.
To fa, to fa.
Sai na kawo cewa wannan hadisin da aka cewa Annabi sallallahu ya yi zaman hutu, ya yi ne a lokacin da shekaru suka ja kuma wato ya yi rashin lafiya.
Wannan
To abin da ya kamata dokta ya tambaye ni shine ina na samo wannan maganan, wa ya faɗa? Hmm?
A'a, ba ruwa na da duba kai, ni ba ruwa na da wanda ya faɗi wannan magana, ni ina so hadisin ne, ba ruwa na da wanda
Ya za ka ce ba ruwanka?
Wa hadisi, kaga a Sheikh Zaid,
wannan magana. Hadisin nake so,
Na'am.
hadisin nan kaga in hadisin ya fito an tabbatar manzon Allah ya faɗi ko ya yi, shikenan magana ya kara.
hadisin nake so. To,
Man ka zo da magana wani malami da sauransu, kaga wurin nan ke sa yi haƙuri, na san kila hadisin na hannunka, karanta muna, ni na san kana da shi.
wani malami, malami ko kowane malami da nasa ra'ayi da fahimtarsa. Ba ra'ayin malami ta bai ba fahimtarsa ba, hadisin muka so karanto mana tsararo.
Yana da hadisi ya karanto insha Allah. Sheikh Zaid, karanto.
Hadisi, bari ina zuwa, bari in karanta hadisin da nake cewa malamai suka yi bayani ƙarƙashinsa.
Aha.
Yawwa.
Hadisi ne na Malik bin al-Huwairith wanda Bukhari ya kawo shi a cikin littafinsa a namba 823.
Ba karanto hadisin.
Hadisin yana cewa a أخبرنا مالك بن الحويرث الليثي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض Hatta yastawiya qa'idan.
Karanta.
Yace ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zama yana witiri na sallarsa, ma'ana mara, baya yunkurawa ya miƙe har sai ya daidaita a zaune.
Fassara. Yawwa.
To wannan hadisin kansa babu lafazin ma zaman hutu a cikinsa ko?
Ina ne maganar tsufa kuma? Kawo, na ce ba, ina ne maganar tsufa ko shekaru a hadisin?
Ina zuwa, ina zuwa, ai magana ce a cikin hadisi.
Shi nake so ka kawo mana hadisin.
In dai
Ina maganar tsufa ko shekaru?
wannan za mu yi tinke da kai haka, sai in tambaye ka ma a cikin hadisin ina aka kawo zaman hutu?
Eh, shi da mi
Yasa ba zancen sufa ciki kenan.
Ina aka kawo zaman hutu a cikin hadisin? Ina jalsatul istiraha?
Babu kace lam yanhat hatta yastawi abin ka'idan babu.
Faɗa ina wurin, kawo. Shine jalsatul istiraha?
To nace ba, kai fa ka kawo hadisin, kai ma ka yadda cewa ka kawo shi a zaman hutu din.
A'a, shine jalsatul istiraha. Shi a'a, ina tambayan ka shi, ai ina so mu ai tun da ka ce ba malamai ne, shine jalsatul istiraha?
Ba kai ka kawo ba? To nace ba, to duba yanzu ga tambaya, ga tambaya. Lam yanqad
Wuta.
A'a, ka amsa min nan, shine jalsatul, gashi na karanta wannan hadisin.
hatta yastawi qa'ima, me ka'ida, me fassarar sa?
Na karanta hadisin.
A wai ba. Eh, amma
Yace lam yanhaf hatta yastawi qa'idan, baya yunkura har sai ya daidaita a zaune.
lam yanhat me fassarar sa?
Baya yunkura har sai ya daidaita a zaune.
Yawwa, to me wannan zaman? Wannan zaman me shi?
Ina aka ambaci kalmar zaman hutu a nan?
Me wannan zaman? A to duba, nace to me wannan sunan wannan zaman?
A'a, kai nake tambaya, ina aka ambaci kalmar zaman hutu?
Ba shi kowane irin suna, nace ba.
Ai za mu da ba yar keke ba, ba yar keke da keke ba. Yar keke da keke ne, faɗa min ina gurin da aka ambaci zaman hutu a nan.
Duba, da Allah saurare ni ka ji, da Allah duba kai. Nace ba. A'a, ni ban ce ma zaman hutu, ai ban ce maka ba, kai ka faɗa ai.
Dakta, gaya min ina inda aka ambaci zaman hutu a nan.
A'a, a yadda babu, mu je babu.
Faɗa mu je ina wurin, ina jalsatul istiraha a nan.
A je ba, nace ba, saurare ni da Allah,
Aje babu, aje babu,
Eh,
Mr. Badu.
aje babu.
A je babu zaman hutu, a je ba zaman hutu.
ba to
Haka ne ka yadda babu zaman hutu, ka yadda?
Na'am, babu jalsatul istiraha a nan, ba kawo wannan lafazin ba.
Mun ji babu, nace ba, lam yadhad hatta yi ka'idan, nace me ma'anarsa, ga mana me ma'anarsa.
Na'am. Baya yunkura har sai ya daidaita a zaune.
Yawwa, baya yunkuran sai ya daidaita a zaune, sai ya zo ya zauna kenan. To ka bashi duk sunan da ka bashi.
A abin da aka ce har sai ya daidaita a zaune ba shi ne fasaran ba?
To ina ne aka yi magana shekaru ko tsufa? Eh, na yadda da fassara, ai na yadda da fassara, ka saurare ni ka ji mana. Na yadda da fassara, bai tashi sai ya daidaita a zaune, alhamdulillah.
Ina jin ka, ina jin ka.
Haka ne, Mr.
Eh, eh.
Badu? To, nace ba ina da ka magana shekaru kuma da tsufa.
To shi kuma wannan in sai ka koma sharhin hadisin.
Wallahi ka ban kunya. Wallahi ka ban kunya.
A kai da kai abun kunya ne, kana dakta amma kana magana irin waɗannan
Ka ban kunya, ka ban kunya. Wallahi da duba, da haka kuke batar da mutane, ku kawo abin da bai da hadisi ku dasa mutane a kai.
kamar ba malami.
Kaga ka ban kunya.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Ka ban kunya wallahi, da kuke batar da mutane. Ku kawo abin da bai cikin hadisi, ku yi ƙarya, ku cutar.
Wallahi kai abun kunya, kana dakta kana irin waɗannan maganganu.
Na ce ba, kawo inda kai maganar shekaru.
Kana dakta
Kawo inda kai maganar shekaru a cikin hadisin.
Mu koma kan karatun da mu koma kan karatu da Allah. Wai inda aka yi zancen sufa ko su na'am.
Mr. Badu ya kawo inda kai maganar shekaru kawai mu wuce. Ya kawo inda kai maganar shekaru hadisin.
ruwanka da malamai, ina ruwanka da wani malami, kowa yana faɗin ra'ayinsa ne.
Ba maganar malamai ba, na ce ba, ba maganar malamai ba.
A to ya zaka ce mu addini ba ma yin sa sai mun sai
Mr. Badu, Mr.
Na'am, na'am.
Badu, ba maganar malamai ba, ya kawo inda aka yi maganar shekaru a wurin ko tsufa, shi nake so a hadisin.
malamai suke mana bayanin addini.
Tunda ya hadisi shari'a ne, hadisi addini ne, a cikin muke ɗauka.
Sheikh Zaid, Sheikh Zaid. Kagan
Kawo inda aka yi maganar shekaru ko tsufa, kawo gurin.
dakta na ya ina maka tambaya, in ba shi nan ka ce babu, in akwai ne ka ba mu amsa.
Ai hadisi shari'a ne, hadisi addini ne, hadisi sunna ne.
Na'am.
Kawo mana inda aka yi maganar shekaru ko tsufa ciki. Kawo gurin.
Akwai.
Na ce a gundarin hadisi babu, masu sharhi suka yi bayani, malamai suka yi bayani.
Dole kar ka fita. Babu.
Sai za cikin hadisin babu, amma wani malami
Babu, babu ya ce.
Babu gundarin kalmar shekaru.
ya ba da, wani malami ya ba da fahimtar shi, amma hadisin babu.
To dama Mr. Badu, Mr. Badu, Mr.
Malamai ne suka yi bayani ga
Badu.
Oh, okay.
lokacin da Annabi ya wannan zaman hutun.
To ƙarya ne wannan magana na malaman, ƙarya ne.
Kuma duk an yi bayani ma shi kansa wannan Maliku bin al-Huwairith din yaushe ya zo Madina.
Abdullahi ibn Abbas yana da shekara 14 ya zama hutu. Ya za ku zo ku ce, ya za ku zo ku ce sai da aka sai da tsufa? Wannan ƙarya ne maganar tsufa, ƙarya kake yi.
Dakta, wai cikin hadisin nan babu.
Duk malamin da ya faɗa kuma makaryaci ne.
Wai cikin hadisin ba, wai cikin hadisin babu.
Ƙarya ne babu. Ƙarya ne babu.
A ya yarda wai cikin hadisin babu, amma wani malamai suka ba da wannan fahimta.
Babu. Ai ƙarya suke manzon Allah. Abdullahi ibn Abbas yana da shekara 14 shi tsoho ne.
A'a, kai ka kawo inda ya ce yana shekara 14 ya zaman hutu.
Maƙaryata.
Ya kawo me?
Maƙaryata.
Kana nan ga kana kata makaryaci, ka kawo inda
Me kake so ya kawo?
Maƙaryata. Kuna batar da
Ai haƙuri, ai
annabi yana shekara 14 ya
mutane,
haƙuri, ai
zaman hutun,
kuna batar da mutane da
haƙuri,
kawo hadisin.
gargajiyanku.
wuta. Ai haƙuri.
Mr.
Kawo
Badu, babu inda
Na'am.
hadisin da inda aka ce Annabi yana shekara 14 ya zama hutu mu gani.
aka yi maganar shekaru, ba inda aka yi maganar shekaru ko aka yi maganar tsufa, wannan ƙarya
Na'am, Sheikh Zaid.
A'a, ya kawo, kai ka ce yana
yake yi.
Sheikh Zaid.
shekara 14 ya zama hutu, muna wa mutane ƙarya, kai ka kawo hadisin.
A'a, maimaita tambayan ka Sheikh Zaid, kace kawo me?
Ya ce yana shekara 14, tun yana 14 yake zaman hutu.
Na'am.
Na ce ba, Malik bin Waris da kai rawaito hadisin da ke cikin Buhari, shi da ya zo Madina, shekarunsa nawa ne?
Ya ce tun yana yaushe Maliku bin al-Huwairis, yaushe Maliku bin al-Huwairis ya zo Madina?
Gaya mana. Eh, shekarunsa nawa ne a lokacin?
Yaushe Maliku bin al-Huwairis ya zo Madina?
Eh?
Na ce ba kai da ka faɗa shekarunsa nawa ne?
Yaushe Malik bin Huwairis ya zo Madina? Kwana nawa yayi a Madina? Kwana nawa ya tare da manzon Allah ma?
Na ce shekarunsa nawa ne? Na ce ba da ya zo wajen manzon Allah, ai ya zo shi ya rawaito hadisin.
Kai ka ce yana shekara tun yana 14 yake zaman hutu.
Shekarunsa nawa ne?
Kai ka ce tun yana shekara 14 yake zaman hutu.
Shekarunsa nawa ne?
Na ce ka kawo gurin, kar ka kauce mana a wannan gurin.
Wani ka da na ce maka Abdullahi ibn Abbas, ba Malik ba, Abdullahi ibn Abbas na ce maka.
Sai ka kawo.
Wuta.
To ka kawo
Wuta.
Saboda hakan nan Mr.
shi, ka kawo gurin, karanto.
Badu, Mr.
Na'am.
Badu, wallahi kana ji ko Mr.
Ni gashi na karanto, karanto gurin.
Badu?
Na'am.
Mr.
Ka
Badu,
Na'am.
karanto, a mu je Ibn Abbas sahabi.
wallahi tallahi ƙarya yake yi in ya kawo maganar shekaru ko maganar tsufa, ƙarya yake yi. Kuma duk malamin da ya kawo ƙarya yake, hadisin bai kawo ba, hadisin babu a ciki, ƙarya suke yi.
Kai ka kawo gurin da kai ka kawo. Me ya kawo magana Ibn Abbas tunda ka ce ba ruwanka da malamai?
Kawai ɗariƙar su ce, ka gane, ɗariƙar su ce ta ƙungiyar Izala da ba su yi, shi ne suke kawo wannan ƙarya.
Me yasa ka kawo magana Ibn Abbas? Me yasa ka kawo magana Ibn Abbas?
Ɗariƙar su ne ta ƙungiyar Izala.
Me yasa ka kawo magana Ibn Abbas ka ce ba ruwanka da malamai, hadisi kawai?
Ɗariƙar su ne ta ƙungiyar Izala da ba su suke wannan ƙarya, su kawo maganar shekaru, su kawo
Wuta.
Me yasa ka kawo magana Ibn Abbas ka ce ba ruwanka da malamai, hadisi kawai?
maganar tsufa, ƙarya suke yi, babu hadisin.
Malam Idris Dutsen Tanshi, kawo, ka kawo gurin.
Kana ji ko? Ɗariƙar su ne ta Izalar Jos suke kawo wannan ƙaryan, su ce manzo Allah da yayi dan shekaru ne, yayi dan tsufa ne, wallahi ƙarya suke, babu hadisin.
Me yasa ka kawo magana Ibn Abbas in dai ba ruwanka da malamai sai hadisi?
Ɗariƙar su ne ta Izalar Jos.
To sai dai ka karyata malaman, dama ka saba karyata malamai, ka saba karyata manyan malamai.
Na ƙaryata su, na ƙaryata su, ƙarya suke yi, na ƙaryata su, na ƙaryata su, tunda hadisin babu.
Yawwa, dama ka saba wata ai, ka saba karyata su dama.
Na ƙaryata su.
Eh, kun saba, dama ka saba wannan ai.
Na saba ƙaryata maƙaryaci kamar
To ka
Wuta.
yadda na ƙaryata ku.
karyata manyan malamai, su Imamu
Na ƙaryata,
Ilimi
Shafi'i, su manyan ɗalibai
na ƙaryata.
kenan ana wata ƙwaƙwalwa.
irin wannan ka karyata su, mu ne dan ka karyata mu.
Maƙaryata kawai, maƙaryata, kuna batar da mutane da ƙarya da jahilci.
A ba komai, mu dan ka karyata mu tun da ka karyata waɗancan.
Kuna tsawatar da mutane jahilai. Kuna
A doctor.
Ai in dai su Imamu Shafi'i sun
ƙarya wa manzon Allah, maƙaryata. Ina kai maganar shekaru ko
Doctor.
karyatar da mutane, sun batar da mutane, to ba komai dan ka faɗa akan mu.
tsufa, maƙaryaci. Ka ɗauko magana ta ƙarya kana yaɗa cikin al'umma, maƙaryaci.
Doctor. Yanzu
An ce hadisin karanta ka kasa.
Ka ai
Jinsa isa ma da ka faɗa ka zo ka ƙaryata kanka lokaci guda, maƙaryaci. Mara tsoron Allah.
a ba haba wala Idris, haba wala Idris, ya kake abu kaman ba malami ba?
Mara tsoron Allah, maƙaryaci.
Ya kake abu kaman ba malami ba?
Kai malami ne ka zo kai ƙarya, kai malami ne ka zo ƙarya, maƙaryaci.
Haba kai kuwa. Ni wallahi aka yi ma aka baka dokta ne.
Maƙaryaci.
Wallahi akwai abin kunya a ce wai kamar irin ka baka dokta.
Ka zo kai ƙarya wa al'umma, babu hadisin.
Wallahi tallahi.
Ka tabbatar da babu kuma kana so ka tabbatar, maƙaryaci, kai malami ne.
It's shameful to you a ce kamar kai an baka dokta. Ba san ma zuwa suka baka
kai hankuri.
Malami ko shaɗanci.
dokta ba, da wani irin karatu? Eh, kai mutumin da ko karanta Qur'ani baka iya baka zo
Me yasa Badu? Wallahi irin waɗannan,
Wuta.
kana cewa an ba,
kana ji ko, sai Allah ya kama su,
Na'am.
ya aka yi ma aka baka dokta ne ma?
maƙaryata ne, da haka suke batar da mutane.
Qur'ani ma baka iya karanta ba, sai za gane za gane.
Abinda babu hadisin su ƙara, in aka tambaye su ce wai malamai ne, maƙaryata, maƙaryata.
Qur'ani ma baka iya karantawa ba.
Yanzu gashi hadisin mun ce karanto gurin ka kasa, karanto gurin ka kasa, maƙaryaci.
Ga
Kuma ka ce malamai, malamai ba shaidanu a cikin su malaman, ba shaidanu a cikin malaman.
Qur'ani in ka san ja maka yanzu. Kai kake cewa ka gane addini, ka karyata malamai.
Wannan fitina ma da ake a wannan zamani ba shirin malaman ba ne.
Wallahi duk wanda bai ga girman magabata ba, ba za mu ga girman sa ba.
Shi wa manzo Allah ƙari. Kai ka san magabata, kai ka san magabata da ka san wato kai kai wa manzo Allah
Ba za mu ga girman sa ba, Malam Idris, in dai baka girman manyan malamai magabata ba.
Yanzu
ƙarya, kai wa manzo Allah ƙarya don ka ce magabata ko maƙaryaci.
Kai ma ka rasa ƙarya.
ina so mu calm komi down yanzu nan. A kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Sheikh wato Zaid Sa'ad Suleiman, malamin Izala daga Jos, ya zo ya yi magana. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce ya ji wasu maganganun da ya yi. Ya ce karanto hadisi inda aka sa kalman sufa ya sa manzo Allah ya yi abin da ya ce ya yi. Waye karanto wurin nan. Sheikh Zaid kuma da ya karanto gaskiya she ce babu kalima inda aka yi zance sufa. She dakta ya ce inda babu ya yi karya kenan ya saka maganan nan da babu. Shi kuma Sheikh Zaid ya ce bai yi karya ba, wai malamai suka yi wannan fassarar. Dr. Tauhidu kuma ya ce no, bai karɓan wannan tunda wannan maganan ba a shi cikin hadisin nan. Maganan haka yake ko ba haka ba ne, Dr. Tauhidi?
Mr. Fadu,
Na'am.
ya za a yi malamai su dangana wa manzo Allah wani abun da babu shi? Sun ce yayi ne lokacin da ya tsufa. To ai tun da shike haka ne, kaga kenan ba mai yi sai wanda ya tsufa, kaga an samu sabon hukunci. To ana so a same shi a hadisin. In kace manzo Allah yayi ne sai da shekaru suka kama shi, kenan kaga bai halal.
Shi yasa wannan magana taka ta yi kama da ta jahilai ba ta malamai ba. Don wannan magana ba yadda za a yi malami gogegge ya yi irin wannan magana. Wai dan malamai su yi magana a ce wai an yi wa annabi ƙarya ko an kawo sabon shari'a.
A
Domin
Mr.
Sheikh,
Fadu,
fahimtar
na'am.
kuma kaga babu shi.
addini ya danganta. A yanzu sahabbai ba su suka gani annabi da yawa, hadisai da addini da muke da yawa ba daga sahabbai aka samu ba. Su ba gani annabi suka yayi ba ko ya faɗa ko kuma suka fahimta daga aikinsa. Nawa aka samu fahimtar sahabbai? Nawa aka samu abin da suka ga annabi ya kuma suka samu fahimta mabambanta a kai? Eh, kuma sai ka zo in ka ci gaba da haka ba za
Mr. Fadu, Mr.
Na'am.
kuma har
Fadu,
Na'am, Doctor,
sahabbai ma duk sai ka
Mr.
muna ji.
Fadu, na sauko
Na'am.
ƙaryata su.
yanzu ma, na sauko ma tun da ya sake kawo maganar sahabi, kawo mun sahabi ɗaya da ya ce manzo Allah yana yi dan ya tsufa, kawo mun shi ma, kawo, na sauto.
Sabon wuta, sabon wuta, sabon wuta kenan.
Kawo hadisi, kawo sahabin da ya ce da suka ga manzo Allah ya sallah suka ce sai da ya tsufa yake, kawo sahabin.
Kake so kenan, abin da ka saba kenan, maganar da ake ka ɗauke mutane daga kansa. Eh, Maganan da ake yi ka ɗauke mutane daga kansa.
Ka faɗi ba tambaye ka shine ɗauke mutane?
Abin da ake gaya maka shine ka bi a hankali kana ƙoƙarin.
Kai kake ɗauke mutane saboda baka da hujja, kana tambayan da bai taso ba. Tunda yanzu ka ce sahabbai ne suka ce, ka ce sahabi ne suka dinga sallan manzon Allah, kawo mun da suka ce sun gani manzon Allah yana lokacin ya tsufa ne, kawo gurin.
A suka ce nace sahabbai nawa aka samu annabi ya abu a gaban su suka samu sabanin fahimta. Ina ma bayanin yadda addini ya taho, nawa muka samu abubuwa da yawa.
Yanzu magana saɓani su fahimtar sahabbai muke yi, Mr. Badu, kaga abin da yake faɗa ya
Na.
Ana maka bayani ne ai sahabban su ba kokoya suka yi daga annabi ba, su kuma ba su yi almajirai ba.
tabbata a kansa, shi ke kawo da mutane a inda yake kai. Yanzu yana cewa sahabbai suna saɓani, shi yanzu sabanin sahabbai aka tambaye ka? Na ce ba, yanzu na tambaye ka sabanin sahabbai ne, kaga ka kawo da mutane abin da yake kai kuma kana cewa ni ne.
Ba su yi almajirai ba. Annabi za su saba tsakanin su idan har su sun samu saɓani tsakanin su a da juna.
Na tambaye ka sabanin sahabbai ne, da wa ya ce sahabbai ba sa saɓani? Wa ya ce sahabbai ba sa saɓani? Mr. Badu, an ce sahabbai ba sa saɓani ne, kaga
Eh?
Suna saɓani,
ya kawo da mutane abin da yake kai
To
suna
ko?
idan sun samu saɓani, me yasa na baya su ba za su
saɓani, suna saɓani.
Kaga yanzu gundun yake yi, ya rasa bai da ya faɗa, yana kame kame har yana magana ta jahilci.
samu saɓani ba? A kai ne dai kake so dama abin da ka saba kenan na hayaniya.
Wa ya ce sahabbai ba sa saɓani? Amma a wannan magana muka ce kawo mana sahabi ɗaya tak da ya ce manzo Allah yana da ya tsufa, kawo gurin, kawo
Wa
Ba yadda za a
gurin kawai,
kawo.
yi kai
kar kai kwana.
A Sheikh,
hayaniya kake so kai, mu kuma sai an tabbatar da magana a ilmance, duk kuma mu ba ma addini sai da magabata.
yanzu ba Sheikh Zaid, Sheikh Zaid, wai yanzu ba babu, ka ce kuma ba kaliman nan ciki.
Ai kai ne dan hayaniya, kowa ba wanda bai san ka ba dan hayaniya ne kai.
To yanzu ka ce ba kaliman sufa cikin ko shekaru cikin wannan hadisin nan, bi ma'ana daktar da ya ce babu nan ya gaskiya kenan. Kai kuma da ka ce ba shi na rubuce cikin, malamai sun yi fasara. To yanzu Sheikh Zaid, abinda ba shi nan cikin hadisi, malamai suna su kara ko dai ba su yawa?
Na'am. Ba yanda na ce hadisi ne annabi ya ce sai da ya tsufa ya yi, cewa kawai na yi cewa na yi sai da annabi sallallahu ya tsufa da girma ya kama shi ya yi, iya abin da na faɗa kenan. Kuma ya kamata ya tambaye ni ina na samo ne, shi yasa tun farko na ce ya tambaye ni ina na samo, ba inda na karanta na ce hadisi na faɗa haka,
To ba hadisi ba ne ba ko? Shikenan, ya yadda ba hadisi ba ne, ka yadda ba hadisi ba ne ba ko?
Yanzu wai ba hadisi ba ne.
amma da ya matsa na ce ƙarƙashin hadisi ne.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dama haka muke so ka faɗa da bakinka, duniya ta sani ba hadisi ba ne, ra'ayi ne. In
Ya faɗi.
Dama ai dama tun ai kaga duk kai komo da kake kenan, na riga na faɗa tun farko na ce cikin bayanin malamai, na ce cikin bayanin malamai
ra'ayi ne kuma mun yi jifa da shi a ka'ida. Dole bari baka ka'ida, ka tsaya ba ka'ida da Allah, ka tsaya baka ka'ida ta ilimi, ka ba amfana, ka daina magana ta jahilci. Mr. Badu, Mr.
Na'am, muna ji.
Badu, ka dakatar da shi in ba shi ka'ida ya
Na'am. Na ka'idan yake. Na'am, na ka'idan. Dr. Tawhidi ya samu break in network. Su bin dukan zuwa ban jin su fa. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Mr. Badu, ya yadda ya da
Na'am, muna ji. Aya da wa ba hadisi ba ne, wa ba hadisi ba ne. Eh, networking Dr. bai da kyau.
annabi ya yi lokacin shekaru sun ja kuma bai da lafiya a lokacin.
nace ba, nace ba, nace ba.
Abin da ya kamata ka tambaye ni ina na samo, tuntuni kowa ya ji wannan magana.
Da Allah, abin da ka samu wannan shirmen na san inda ka samu wannan hayaniyar, wannan hayaniyar na san inda take. Da wannan shirme mai zan tambaye ka, babu hadisin, in tambaye ka bata mun lokaci, hayaniyar wannan hayaniyar hadisi ne, nasi ne, hayaniyar banza ita ce da saurare ka bata mun lokaci.
Ina magana ka Dr. da ka ce da ka bashi.
Ina so mu je samimil mawdu, samimil mawdu abin da muke magana. In ka ce manzon Allah bai yi ba sai da ya tsufa ko to ka zo da hukunci, kuma dole sai ka samo hujja a wajen manzon Allah ko wajen wani sahabi da suka ga sallan manzon Allah suka ce manzon Allah bai yi ba sai da ya tsufa, shi muke nema ka ba mu.
Wuta.
Amma maganar malamai, sau nawa malamai suke manzon Allah ƙarya, sau nawa malamai suke canza ayan Qur'ani ma. Naka ba maganar malamai tambaye ka ba a nan, na tambaye ka ne hadisin kai da ka da babu shi. To tun da babu shi, bari in baka ka'ida. Mr. Badu yana jina ko bai ji?
Yana jin, Sheikh Zaid na jin ka.
Idan ma ja'a ala siyagil umumi yabqa ala umumihi hatta ya'ti dalilin yukassisuhu. Ita ka'ida ce usuliya wannan. Idan wani abu ya zo misali general, aka ce manzo Allah yayi abu kaza, kaga general ne yayi, ba kai saka keɓance shi ba sai kana da dalili. Yanzu ma kace sai isa manzo Allah yayi akan farilla ne kawai, sai ce kawo dalili. In kace a nafila ne, kawo dalili. Ina kace a nafila ko a farilla, kaga zo umumi. In kace sai da tsufa yayi, kawo dalili. In kace yana yaro ne kawai yayi, kawo wanda a nafila yayi daidai, yaron da yayi yayi daidai, tsohon da yayi yayi daidai. Na hujja? Hadisin bai keɓance da shekaru ko da abin nan ba. Shine al'amu yabqa ala umumi hatta ya'ti dalilin yukhassisu. Kaida ce usuliya ko yadda ita. Idan abu ya zo general, ba ka isa ka canja shi ko kawo wani abu ba sai an samu daga dalili wurin Allah ko wajen manzon Allah. In Allah ya hukunci ya kawo shi generally, Ba wanda sai keɓance sai Allah ko manzonsa. Haka nan manzo Allah in aka roto wani hadisi daga wurin cewa yayi wani abu, kai baka saka zo ka keɓance shi da ko da shekaru ko da wani ba, sai ka bashi a nan, duk wanda aka yi daidai ne.
Amin. Malam Idris, wannan ka'ida da ka kawo usuliya hadisi ce.
To kaga yanzu da Allah ka saurara mu da Allah, ina maka magana ta ilimi, kana so ka dakatar da ni da jahilci da Allah.
Ai tun da ka dawo na ilimi, ai shine muke so a dawo maganar ilimin.
Jahilci na cinka, girman kai kuma ya hana ka karɓa. Jahilci na damun ka da Allah, jahilci na damun ka, ka ki ka karɓi gaskiya.
Ai haƙuri Dakta, ai haƙuri, bismillah.
Jahilci na damun ka, ka ki kai karatu. Ina baka ka'idan da duniya sun yarda da kana yanke ni. Ba fa da ka nake yi ba.
Idris.
Mr. Fadu, Mr.
Na'am.
Bari mu kai
Fadu, Mr.
Na'am.
Fadu,
ka'ida usuli.
Na'am.
ka gane? La yukhassasu al-am illa bi dalil. Idan abu ya zo amu, ba ka isa ka keɓance shi da wani abu ba, ko da shekaru ko da lokaci, sai kana da dalili. Wannan hadisi na Malik bin Huwairis, ba inda aka ce manzo Allah yayi ne don ya tsufa, ba inda aka ce akan yayi kuma akan yarinta ne. To tunda babu wancan babu wannan, me malaman su riƙe cewa sai a bashi ya buƙa yadda yake. In ka zo in kai a lokacin da ka tsufa kai daidai, kana yaro kai daidai. Amma in ka ce tsufa ne, to fa kana so ka hana ma yara yi. In ka ce a yara ne kuma kana so ka hana manya mi, kuma hadisin bai nuna haka ba. Wannan ne shi mai hira da kai din da ke dakikanci na damunsa, ya tsaya ya saurara yadda zai amfana zuwa gaba yaƙi, saboda akwai wani dafi a zuciyarsa.
Ai haƙuri Dakta da kalma, ai haƙuri.
Wannan ka'idan da na gaya masa zai warware matsaloli da yawa a kanta.
Wannan kalma na dakikanci ka saba faɗar shi wa malamai, ai ba komai bane dan ka gaya min.
Zan iya kawo masa ayoyi da yawa waɗanda suka zo, kaji ko kaga jahilcin sa ya banni ko shi Sa'adu in shi ba zai amfana ba, duniya za ta amfana da abin da ke faɗa, saboda shi yana da wani gillu a zuciyarsa, yana da wani dafi a zuciyarsa, ba zai iya saurara amfana da mutane da ilimin da zuwa gaba za su warware matsaloli ba, shi yake damunsa.
A'a, ai kai ai ba maganar abin da nake
Amma Sa'adu, kai kanka hankalinka kawai bai kama ba cewa idan abu ya zo ba a yi taksisinsa ba, ba a yi specialize, ba a keɓance shi da wani abu ba, cewa zai zauna a yadda yake. Don in kace dan tsufa ne, za a ce kawo dalili. Kaga na tambaye shi dalili ya kasa kawowa. In wani ya ce dan yarinta ne kawai, ba zai iya kawowa ba, kaga ya faɗi. Amma ya buƙa ala umumihi, yana nan a yadda yake. In aka ce amu kuma, to duk yadda ka yi shi, ka yi wannan sunna din. In tsoho yayi, yayi sunna. Baka dalilin da aka keɓance shi da wasu shekaru, saboda me? Hadisin bai keɓance ba. Wannan daƙiƙin wurin ka ce kasa fahimta, yake ɗauka maganar malamai kuma
Ai haƙuri, ai haƙuri
shi wannan
daƙiƙanci ne.
kalmar nan Dakta.
ka'idan da ya kawo na ce hadisi ne.
Daƙiƙi ne wanda yake tare da kai. Dole ku ka sai irin wanda kake gayyatowa, dole ka riƙa gayyato malamai irin waɗannan za su ɓata maka shafi, za su ɓata maka shafi da daƙiƙanci da jahilci, za su ɓata maka shafi.
Dr. Mr. Fuad, ana tambaya min shi ka'idan da ya kawo hadisi ne. Kai ai gyarawa kake tunda ka zo ka gyara, in an bata kai ka zo ka gyara.
Suke magana ba bisa ilimi ba, sun manta yanzu gari ya waye, yara ma suna karatu, mata ma suna karatu.
In an bata kai ka zo ka gyara.
Ka zo kai magana ta jahilci, bai san wannan kujerar da yake kai ba.
Ai tunda kai kayi na ilimi a gaya min, tunda kai na ilimi kai Mustapha tambaya min shi ka'idan da ya faɗa hadisi ne.
Ka koma in ka je gargajiyan ku ta Jos, ka je ka yi faɗi son ka, ka je ka yi masu tatsuniyar ka in ka koma gargajiyan ku ta Jos.
Ka zo ka gaya min hadisi ne abin da ka faɗa.
Amma wannan kujera za ka sha tambaya.
Wannan ka'ida da ka faɗa hadisi ne. Hadisi ne, Mustapha tambaya min shi hadisi ne wannan da ya faɗa.
Kaga ka tabbata kai jahili ne, abinda Imamu Malik din ma yadda
Dakta ya ji, Dakta ya ji ka.
A to a ga tambayar shi ya gaya min hadisi ne ka'idan da ya faɗa.
shi ka'ida usuliya, duk malaman masaban naka ma da ke da sun yarda ka'ida usuliya. Yau kuma saboda jahilci kana so ka musanta ma
Wa hadisi ne.
A tambaya min shi ya faɗa hadisi ne.
ka'ida ta usuliyata. Malik din ma yarda da shi, Shafi'i ma yarda da shi, Abu
Tambaya min shi Mr. Fuad
Na'am.
Hanifa ma yarda da shi, duk magabatan sun yarda da shi.
hadisi ne ya faɗa.
Yau saboda jahilci kana so ka karyata wannan ka'ida.
O ai ana yarda da maganar magabata ce.
Ka gaya mun duk duniya.
Ashe ana aiki da maganar magabata. Maganar magabata yana zama hujja. In dai ba hadisi bane me yasa da ka kama shi tunda kai ina so in gaya maka kace a sai hadisi.
Mr. Fadu, Mr. Fadu, Mr. Fadu, bakonka kuma ya kama kame kame, yana ƙaryata ma'alumun.
A kai ne dan kama kame, ai kaga dan kamo ka ne kake so ka zille. Ka
Ka kamanta ina
Da haka mu Dakta tauhidi.
tsaya ka amsa mana. Ka daina hayaniya, ka tsaya ka amsa.
ga tambaya amma ka kasa amsawa, ga tambaya ka kamanta ina.
Dr. Idris, ka tsaya ka amsa.
A yi shi da ban da Dakta, na tambayan, muna ji, na tambayan. Daya, shi mai ɗaya.
Mr. Fadu, Mr. Fadu, a cikin maganarsa ya ce wai sahabbai da suka ga sallan manzon Allah sallallahu ya faɗa, na ji shi.
Na'am.
To tunda sahabbai mun yadda sun ga sallan manzon Allah ba ja, ya kawo mu sahabi ɗaya tak da ya ce ya ga manzon Allah yana sallah ne lokacin ko ya tsufa ko shekaru sun kama shi, Allah ya kawo mana. Tunda ni da shi ma ba ma ja, sahabbai sun ga sallan manzon Allah, ya ruwaito mana ɗaya asar, ɗaya asar kawai
Annabi ne kawo
To ɗaya, tambaya
shikenan, kar ya fita.
wannan ka'ida usuliya ko kuma malamai ne?
kira, a yi shi ɗaya ban ɗaya. Sheikh Zaid, a yi shi ɗaya ban ɗaya ga Dakta maka tambaya, amsa sai ka maka mishi tambaya.
Na'am. Na ai ya tambaya na ba shi amsa ne yanzu ne na yanzu shi nake tambaya ya amsa mun. Ka'ida usuliya da ya kawo hadisi ne na annabi ko kuma maganar
Ba ka ban amsa ba, kai ne program din, ka bari ranar program ina
Ba shi
malamai ne?
ka zo ka mun tambaya ka gani
hamsa sai ka miga tambaya. Yi hankuri. Ba shi hamsa sai ka yi tambaya.
Ya amsa min sai ba ya amsa min sai shi ma ya tambayarsa.
A wani tambaya ka kai mishi.
Ya amsa min ka'idan da ya faɗa usuliya hadisi ne ko maganar malamai ne?
da yan bid'a suke ɗauka. In ka musu tambaya suka kasa ba da amsa, sai su yi tambaya. Kaga wannan shine usulubi na yan bid'a.
Ka gane? In suka ga ka musu tambayar da babu amsa, wasu su maka tambaya.
Ai kai ne cikakken ɗan bid'a da ba taɓa irin ka ba ma.
Kai da kake kan kujera, kai da kake kan kujera, an tambaye
Babu ɗan bid'a da aka samu irin ka. Malam Idris, babu ɗan bid'a
A yanzu ba Doctor,
ka kuma ka zo ka ce kai ma ka mun tambaya. Wanda ai ni ba da bukatun ka mun tambaya ma ni kam, tunda kai kake kan kujera.
doctor,
babu ɗan bid'a irin ka yanzu duk kasan nan.
yi tambaya, yi amsa tambayan nan Sheikh Zaid.
Ya amsa min ka'ida usuliya da ya faɗa hadisi ne ko magana malamai ne?
Kana ji ko?
Ya amsa min, ka amsa, na tambaye ka ba sai ka amsa wa Malam Idris.
Tambaya na maimaita masa.
Sai fa ka amsa ba. Ka tsaya ka amsa min ka'idan da na ka faɗa usuliya
Kai Mr. Badu, me tambayar tasa ne? Me tambayar wannan dakiki ne
Wato
hadisi ne ko magana malamai ne?
tambayar?
doctor, wai kai tambaya, wai menene tambayan ka? Yi ya baka amsa.
Ya amsa ka'idan da ya faɗa, ka'ida usuliyan da ya faɗa hadisi ne ko magana malamai ne?
Na'am.
To dan Allah ka tsaya maka bayani. Ka tsaya maka bayani.
A amsa da ka bani amsa.
Zaka saurare ni?
Eh, zai baka amsa ke, zai baka amsa
Ai amsar dan
Yawwa, ina
kenan.
baka sai kai alƙawarin zaka saurare ni yi bayani.
sauraron ka amma ya zama amsa za ka bani ba kame kame ba.
Ba za ka yanke ni ba.
Bismillah.
Wannan Mr.
Ka'ida za ka amsa na aiki da ka tambaye ni.
A yanzu ba doctor, ba shi amsa.
Badu,
Ba shi amsa.
wannan dakiki ne wallahi, saurare tattauna da wannan bata lokaci ne.
Ba shi amsa.
Na ce saurare ni zan ba shi amsa.
Ba shi amsa.
Ya ki saurarawa. Mr. Fadu, Mr. Fadu,
Muna ji. Muna ji, doctor.
Mr. Fadu, don Allah zan ba shi amsa ta ilimi, don Allah kare sa baki.
Muna ji.
In shi ba zai amfana ba, masu saurara su amfana.
Bismillah.
Ya ce wai shin wannan ƙa'ida ta usulu hadisi ne? In ce tambayar tasa kenan.
Na'am.
Ka bani amsa kawai, kowa na jin ka.
Ba hadisi ba ne. Ba hadisi ba ne.
Duniya
Wai ba hadisi ba
Na
tana jin mu.
ne, doctor, wai ba hadisi ba ne, ya amsa kenan.
ce maka ba hadisi ba ne ƙa'ida ta usulu. Ka ji ɗaya? To ka bari, ba hadisi ba ne.
Ta yanzu tun da ka ce ba hadisi ba ne, kai yi mishi tambaya.
To saurare ni. Na ce ba, Mr. Fuadu, ba hadisi ba ne. To ya saurara masa bayani.
Na'am.
Kila bai san ka'idar ba, ba hadisi ba ne. Kana ji na?
Muna ji. Muna ji.
Mr. Fuadu, wallahi tallahi duk malaman duniya ba wanda bai yarda da ka'ida ta usulu ba, har 'yan shi'a sun yarda da ita.
Muna jin ka.
Ka san dalili? Likulli fannin rijal. Likulli fannin rijal. Mr. Fuadu,
Na'am.
in ka zo lissafi yana da formula ko bai da formula?
Yana da shi.
Yana da shi?
Yana da shi.
Wahayi ne?
Ba wahayi ba ne.
In na ce 2 plus 2, me dai bani?
Ya baka 4.
2 plus 2 me dai bani?
Ya baka huɗu.
4.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
2 times 3, 6. Haka ne?
Haka ne.
Haka ne ko baka ba ne?
Haka ne.
Wahayi ne?
Ba wahayi ba ne.
Mr. Fadu, ita ka'ida ta usulu ka'ida ce wadda ake fahimtar Qur'ani da hadisi da ita, don ka'idodi ne kuma ba wadda ya sai zo ya saba mata.
Ba wahayi ba ne.
In ka zo fannin tajwidi akwai ka'idodinsu irin su idgam, su izhar. In wani ya zo ya tambaye ka hadisi ne, ya nuna jahili ne. In nahawu ka zo yana da ka'idarsa. In wani ya ce maka nahawu hadisi ne, kaga ya zama jahili. In ka zo abin nan usulul tafsir, qawaidut tafsir, in wani ya zo tambaye ka ce maka hadisi ne, kaga ya nuna jahili ne. Ko ba gane da abubuwan suke ba ne. Duk wani fanni da ka ɗauka, sarraf yana da ka'ida, arut yana da ka'ida, balaga tana da ka'ida, nahawu yana da ka'ida, tajwidi yana da ka'ida. Wannan ka'idodi ba a ce wai hadisi ne. Wanda ka ce hadisi wannan jahili ne, ya rasa mai dai faɗa ne. Abin da ake tambaya hadisi shine hukunci da ya dangana kayi ko kar kayi, kayi ko kar kayi. Tunda ba mai ce ayi in dai abu na addini ne sai Allah, ba mai ce ayi abu na addini sai manzon Allah. To kaga a maganan da muke yi ɗin nan ƙari ne wa manzon Allah. Yayi wannan zama da shi ya faɗa, ya ci kara kira jisat isa ce kira shi da komai ma, ya tabbatar cewa manzo Allah lam yadhad hasta yastawi qa'ida, manzo Allah bai miƙe ba sai da ya zauna. To wannan zaman ya bashi kowane suna, ba sunan ne da mu ba, la mu shata filistila, ba ruwanmu da maganar suna ko me ya bashi. Ya da dai manzo Allah kafin ya miƙe ya zauna, sai da gaban suka daidaita ya miƙe, kowane suna ya bashi. In ya ga dama ce subata salatin nabi, in ya ga dama ce jisatul Isra, ko me ya bashi, wannan ba shi ne damuwa mu ba. To amma da ka keɓance shi da tsufa, to kaga kenan abu da kake nunawa yanzu fa.
Na'am. Na'am. Ta Sheikh.
To kaga irin wannan ana buƙatar daga dalili daga wajen manzon Allah ko daga wajen sahabi da ya tabbatar da manzon Allah bai yi ba sai da ya tsufa, don mu san wannan sunna tana kan tsofaffi ne, ko gane ba ne? Ya kasa kawowa, kuma sai yana cewa wai da na kawo masa ka'ida wanda kowa yana cewa wannan hadisi ne, kaga ya tabbata jahili Bai san me yake ba, yana ta bundun kuma ya zo shi ne karantar da al'umma.
Dakta, Wannan kalmar nan in ya faɗi maka, in ya faɗi maka fa, in ya faɗi maka ba ka
Ya tabbata jahili. Bai san me yake yi ba, kuma ya zo da karantar da al'umma. Gari ya riga ya waye, yanzu ko ɗalibanmu da su karantar da shi irin waɗannan ƙa'idodi, ka tambaya wai hadisi ne, kaga akwai jahilci a ciki. Kamar yadda na baka formula ɗin nan, lissafi yana da formula, aikin engineering yana da formula. Ba za ka zo ka ce wai wahayi ba ne ko kana tambayan hadisi ko aya. Kaga wannan jahilci ne. Abin da yake ɗaukan hukunci a yi ko kar a yi shine ake tambayan aya ko hadisi, ko halal ko haram shine ake tambayan aya ko hadisi. Don ba mai yin wani hukunci addini sai Allah da manzonsa.
To yanzu yi mishi tambaya shi mai bayani, yi mishi tambaya, dakta.
Wani bai sai ba. Amma don wannan ka'ida, gobe ma ni zai fito da wata ka'idan.
Wuta.
Sai a ga wannan ka'idan ta saba ma Qur'ani ko ta saba ma hadisi. In ta saba sai jiba da ita, kamar da Imam Malik yake cewa wa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Imam Malik ce babu wanda daga cikin mu face zai faɗan magana a mayar masa, shi ma zai mayar in magana ta saba ma Qur'ani da hadisi. Kawai abin da ake buƙata, shin wannan magana ta saba ma lafazin hadisi, ta saba ma lafazin Qur'ani? In ta saba sai ajiye, in ba ta saba ba. To yanzu wannan magana da ya faɗa ta saba ma lafazin hadisi, don hadisi bai yi maganar shekaru ba, ku kuma kun ƙara an mutan shi ce malamai nawa ne shaidanu cikin malamai? Musiba wannan zamani ma ba malamai ba ne. Malamai nawa ne suke tsoron Allah? Malamai nawa suke tsoron Allah?
Yanzu
Ai maganan malami ba ta zama hujja sai ta dace da Qur'ani da hadisi. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce ku ya ku da ku imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanni. In an samu saɓani, ku mai zuwa ga Allah, ku mai zuwa ga manzon Allah. In manzon Allah yana da rai, a je wurin sa, in baya nan, ga hadisin sa. Saboda hakan nan wannan abin da ya faɗa wallahi tallahi ƙarya ne. Ba wani hadisi da ya ce manzo Allah yana yi ne dan ya tsufa ko dan shekaru ko dan bai da lafiya. Wallahi tallahi ƙarya ne, babu hadisi.
Sheikh Suleiman, mai kai magana.
To tunda babu hadisi, kaga ƙari ne. Magana ka ce wai malamai ma, wai malamai suka ce malamai suna shar'antawa ne, malamai mushari'una ne.
To yanzu dakta, mika tambaya shi mai magana, mika mishi tambaya yanzu ka ba shi amsa, kai mika mishi naka.
Suna shar'antawa. To ni na ba shi amsa, yanzu ya bani amsa ta da ya ce sahabbai sun ga sallan manzon Allah, ya kawo min sahabi ɗaya ta asar da ya nuna manzon Allah bai yi ba sai da bai da lafiya ko tsufa. Yanzu bashin da yake bisa kenan. Na amsa masa, shi ma amsa mu. Babu kwane kwane, ba kwane kwane.
To Ya yi shuru, Ya yi shuru, ya shuru ya saurara.
Ba kwane kwane. Ya kawo sahabin da sunansa da asarinsa. Bismillah.
Ya shuru ya saurara, sai kai kuma zaka saurara na shi. Bismillah, Sheikh.
Na yi shiru, na saurare shi
wato Zaid.
So alhamdulillah, na saurari, na yi shiru ne ina sauraron Dr. Idris zan iya gama abubuwan da zai faɗa akan wannan ƙadiyya ɗin, ni ma sai in faɗi abubuwan da nake so in faɗa. Da fatan zai saurara mun. Na farko, wato Mr. Fuad, shi addini da muke ganinsa ba nawa ba ne, ba na Malam Idris ba ne, ba na wani daga cikin malamai ba ne, addini ne na Allah.
Gaskiya ne.
Kuma addini Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma shi ya zo ya yi addini kuma ya faɗa a aikace, ya karantar a ƙauliyan, ya faɗa da baki, ya nuna wa mutane, siffanta musu ma duka an samu wannan darasi daga gare shi. Kuma sananne ne ga duk wani wanda yake alaƙa da almajirci cewa akan samu saɓanin fahimtar wata magana ko wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a wannan lokacin ga yadda ya wannan aikin, sannan wani lokacin kuma ga yadda ya, sai wannan sahabin ya gani ta wannan fiskan, wancan ya gani ta wancan fiskan. An samu attanawwu a ibada, tana yiwa abu guda ne ma, amma ya zo ta fiskoki. Sannan akan guda ɗaya ɗin, sahabi guda za ka samu yana da almajirai, su ma daga wurinsa za a samu saɓanin yadda suka fahimta, ko kuma mutum ɗaya ne zai ji, mutane biyu ne za su ji magana a gurin mutum guda ko mutum uku ko huɗu, amma kowa da yadda zai fahimci magana. So da haka wannan abu ne wanda yake ba sabo ba. To tunda har a cikin maganar shi dakta da na ɗauka duk maganganun za su takaita ne duka akan hadisai, to har ya shigo da maganan ka'idodi wanda yake shi ma malamai ne suka rubuta, wanda kafin malaman usulu su zo su fara rubutu an yi ta addini, an yi ta bautan Allah, babu wani rubutaccen ka'ida wanda ake faɗansa a ce wannan shine ka'ida kaza. Na'am, da aka zo aka yi rubuce-rubuce aka yadda aka karɓa dan malamai ne. Malaman tajwidi suka yi aka karɓa, malaman kira'a suka yi aka karɓa, malaman usulu, malaman abin nan ulumul da sauran ilmomi da abin da ya shafi lugha ma duka an yi rubuce-rubuce kuma duka aka karɓa, kaga aikin malamai ne. To kenan in za a karɓi maganan malamai na ka'ida da suka rubuta, hatta ka'idodin su ya junansu akan samu Saɓani, wasu ce sun yarda da wannan ka'idan, wasu ce a ba su yarda ba. Duk wanda yake da alaka da almajirci ya san waɗannan abubuwan. To game da abin da ya shafi wannan matsala ta abin da ya shafi zaman hutu, aƙalla an samu maganganu wanda
Kuma kai kace ba maza Allah ya sa suna zaman hutu ba, kuma ka kira shi da haka. Tab jagob jagob.
Na yi shiru, dakta, na saurare ka, ya kamata ka saurare na yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Na yi shiru na saurare ka san da ka sauka.
Tambihi ne, ci gaba, ci gaba, ci gaba, dan tambihi na maka, ci gaba, ci gaba,
Eh. Ai magana ce tun da ka dawo, an yan dawo, ya dawo ya yarda da maganar malamai, tun da shi ba har ya shigo da maganar malamai, har ya faɗi sunayen wasu daga
ci gaba.
Bismillah.
cikin malamai magabata. To malamai sun tafi akan wannan matsala. Matsala ce ta furu'a, ba matsala ba ce mata aƙida awwalan. Dole mu san cewa matsala ce ta furu'a, kuma matsala ta furu'a ana iya samun fahimta mabambanta a kanta. Aƙida abin da ya shafi kaɗaitakan Allah magana ce guda. So an samu maganganu a tsakanin manya-manya manyan malaman wanda duk sun fi mu kusa da zamanin manzo sallallahu, sun fi mu kusa da yadda aka yi bautan, ba a samu jirkita ba. To an samu maganganu kala-kala a kai, akwai wanda suka ga cewa kwata-kwata ma wannan zaman babu shi, sai in dalili ya kama. Akwai wanda suka ga cewa a'a, kawai tunda ya tabbata annabi yayi ko so ɗaya ne, in yayi shikenan ya riga ya zama sunna, za a yi shi. To daga cikin maganar da ni na karkata na ɗauka nake tafiya a kansa bisa bayanai da dalilan da na dogara da su, shi da maganar da suka tafi cewa a yi tafsili. Idan akwai buƙata mutum ya yi zaman hutu, ko don saboda bai da lafiya, ko don ai sanya suna da aka ce jalsatul istiraha, shi ma malamai ne suka ambata, ba wai annabi din ba ne ya ambata kamar yadda bayani ya gabata. To idan har an zo an samu dalili da ya kamata mutum ya yi zaman hutu saboda bayi da lafiya ko kuma saboda nauyin jiki, dalilai dai wanda suke ba da dama mutum ya yi wani lokacin har sallah ma a zaune. Hadisan Aisha da dama sun zo cewa lokacin da jikin annabi ya yi nauyi, lokacin da ya rashin lafiya, galibi ba ma wai zaman hutu ba, sallolin ma da yawa yakan yi su ma a zaune. Ka gani? To saboda haka akan wannan maganar,
Sabakonka yana ta ɓata lokaci wa mutane, yana ci musu data.
ka gani, na ga ya kamata ya saurare ni, na ba shi lokacin sa ya saurare ni.
Yana ta ci musu data.
Na'am.
Ya saurare ni.
Ana jin ka
Na'am.
Don haka magana ce wacce nake so in taƙaice ta guda ɗaya.
rediyo bari ba.
Na'am.
Ina tafiya akan matafiyar malamai da suka ce in akwai buƙata na mutum ya yi zaman hutu ya yi, in babu buƙata kuma ya yi yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta bautansa. Aka samo hadisai ingantattu daban-daban daban-daban da suka yi bayanin siffofin sallar annabi, wanda sun rayu da annabi tun farko har zuwa lokacin wafatinsa, ba a samu waɗannan ruwayoyi daga wurinsu ba. Sai wanda ya zo a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yana ma shirye-shiryen tafiya a yaƙin Tabuka ne, a lokacin da Malik bin al-Huwairis ya zo. To a lokacin ya zo ya ga annabi yana cikin wannan yanayi, lokacin girma ya fara kama shi, jikinsa ya fara nauyi, kamar yadda malamai suka yi bayani. Don na ƙarfafa maganan malamai, ina ce malamai domin kada a zo a canja min magana a ce na ce hadisi ne. Don ba wuya yanzu a ce maka ce hadisi. Ina bayanin maganan malamai wanda suka karanta suka yi bayani, suke da ilimin tarihin hadisai, suka ce lokacin annabi yana shirye-shiryen tafiya yaƙin Tabuka, a lokacin Malik bin al-Huwairis ya zo. A lokacin ya zo ya ga annabi yana sallah yana zaunawa, in yayi raka'a ɗaya ko yayi raka'a uku baya miƙewa kai tsaye, sai ya zauna ya ɗan yi zama ya jira tukuna sai ya miƙe. To a wannan dalilin a cikin kaman Sharh Nawawi ala Muslim da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar duka sun kawo waɗannan, sun kawo wannan hadisi na Malik bin al-Huwairith.
Allah ka nuna mana
Sai suka yi bayani suka ce to ai akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wanda suka rayu da su, sun zauna da shi tsawon shekaru, ba a samu sun kawo waɗannan ruwayoyin ba. Sai waɗanda suka sai kamar Malik bin al-Huwairis wanda ya zo a daidai lokacin Annabi yana ƙoƙarin tafiya yaƙin Tabuka, jikinsa ya nauyi, kamar yadda Ibn Qudama shi ma cikin Al-Maqdisi shi ma ya ambata a cikin Al-Mughni. To duka waɗannan malaman da wasu ma da yawa da suka kawo sun nuna cewa annabi ya yi wannan zaman ne fa a lokacin da bai da lafiya, lokacin jikinsa ya fara nauyi, shi yasa bai iya yunkurawa kai tsaye ya tashi, sai ya ɗan zauna ya huta. Kuma Aisha hadisanta da dama suna cikin Muslim, ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin ma sallan gaba ɗayan yana yi a gida yakan zauna ne.
A zaune yake yin sallah ma. Akwai sanda ma a masallaci ya zo ya yi sallah a zaune, ya sahabbansa suka tsaya, har ya nuna musu cewa yanda annabi a yanda limamin ku yi sallah kuma ku yi sallah, ku yi koyi da shi akan haka nan. To a bisa waɗannan dalilan da malamai suka yi bayani na tafi a kai, ai duk ba magana na ko ɗaya a ciki. Tun farko shi yasa na yadda in karanta maganan da malamai suka yi, ga abin da suka ce, ga abin da suka ce, ga abin da suka ce. Domin a cikin bayanansu akwai bayani na tsoron Allah, kuma sun fi Malam Idris ilimi, sun nesa ba kusa ba ma magana haɗaka tsakanin shi da
Mr. Fuadu, Mr.
Na'am.
Fuadu, Mr.
sun yi.
Na'am.
Fuadu.
Na'am, doctor.
Amma kana da haƙuri, gaskiya kana da haƙuri.
Allah kara muna haƙuri.
Ka san abin da yasa nace kana da haƙuri?
Hadisin Aisha yana cikin Sahih Muslim da take
Na'am.
Ya gama ko bai gama ba?
cewa
Kana da haƙuri, Mr. Fuadu.
Na'am.
Aisha hadisin
Ka san abin da yasa nace kana da haƙuri?
Na'am. Me yasa?
Ya gama?
Eh, ya gama ko?
Ya gama?
Sheikh Zaid, ka gama?
Ai na ga ai ya katse ni ne ai.
A ba haka na zata ka gama kuma.
To karisa.
Na'am.
Karisa.
A ina yi ne yana shigowa, ina yi ne yana shigowa.
Mu ma mun zata ka gama ne. A mun
Eh, na zata ka
A
zata ka gama ne.
gama.
Mun zata ka gama ne.
Na'am.
bari tsaya a nan akan wayannan bayanan da ne, shi kuma ya ci gaba sannan sake dawa.
Mr.
To bismillah, doctor.
Fuadu, Mr.
Na'am.
Fuadu, kana da haƙuri.
Na'am, doctor.
Ka san haƙurinka?
Na'am.
Wallahi, tallahi, da kai da masu sauraro sun san bai ba da amsa, bai bani amsa na ba kwata kwata. Ya je ya yi ta kwane-kwane, ya yi ta zagayawa, duk abin da ba a tambaye shi ba ya je ki ta bayani. Kaga wannan yake nuna mutum shi kansa bai da stand ɗinsa ba. Tambaya fa kawai ɗaya ne masa, amsar nan ba ta wuce minti ɗaya tak, kai saka ma dai amsa ta. Shi ne ya ce sahabbai sun ga sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun yadda, ba ma ja da ni da kai, sahabbai sun ga sallan manzon Allah. Kawo mana sahabi ɗaya tak da ya ce ya ga manzo Allah ya yi wannan sallah ne lokacin da bai da lafiya ko shekaru sun kama shi. Iyakar fa amsar kenan. Ya je ɗauko wasu bayanan da ba wanda ya tambaye shi, ya ce wa mutane data, ya ci musu lokaci. Kuma irin wannan wai shi ne kake so ka fito da gaskiya. In ka gaza ka ce ka gaza, in baka da amsa ka ce baka da amsa. Duk wannan jawabin da kai, in muka ce za mu ɗauke su ɗaya ɗaya mu kwana a nan muna yi. Ba su ne topic ɗinmu ba, ba su ne maudu. Kullum ya kamata in kana tunanin ka san me muhallin niza, me ainihin point ɗin da ake tattauna shi, what is the point of argument? Ka san point ɗin da ake tambaya. Na maka ce ka kawo sahabi ɗaya tak wanda ya ce ya ruwaito ya ce ya ga manzo Allah ne yana wannan zamar. Ko da yake na ji kai ma ka kira shi zaman hutu da kuma can ka ce a'a, ai ba manzo Allah ne ya kira shi ba, kuma gashi kai ma ka zo ka kira shi yanzu. To duk wannan ba shine topic ɗin mu ba. Kawo mana sahabi ɗaya tak da ya ce manzo Allah yana yin wannan ne dan ya tsoho ko dan bai da lafiya. Iyakar amsan kenan. Duk wani jawabi da zaka yi, wallahi tallahi baka ba da amsa ba, in dai ba wannan ka kawo ba. In baka da shi, shi ma ka ce babu. In baka sani ba, ka ce baka sani ba. Ka hutar da kanka, ka hutar da su Fuadu, ka hutar da masu sauraro, ni ma ka hutar da ni. Shikenan. Da haka nan sake mayar masa da wannan tambayar Fu'adu, har yanzu dai muna bin sa ya kawo sahabin da suka sun da sahabai sun ga manzo Allah yana sallah, ya kawo sahabin da ya ce manzo Allah yana yi ne dan bai da lafiya ko dan shekaru sun kama shi. Har yanzu bai amsa ta ba, ita ce kawai.
Doctor,
Amma duk inda ya kewaya kewayo bai ba da amsa ba.
sahabai guda nawa kake nema?
Kuma masu sauraro sun san haka.
Uku ne ko biyu ko huɗu? Guda nawa kake so ya baka?
Ɗaya ɗaya kawai, sahabi ɗaya, sahabi ɗaya tak, ba ma uku ko huɗu ba, sahabi ɗaya tak.
Daya a wannan dai sauƙi. A Sheikh Zaid, bismillah, muka bashi ɗaya, sabi ɗaya.
Na'am. Idan bari karanta hadisin da Imam Muslim ya kawo fassara, duk wanda yake da hankali zai ji kuma zai fahimci abin da hadisin ya ce. Hadisin Aisha ce radiyallahu anha, tana cewa lamma badana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa thaqula kana aktharu salatihi jalisi.
Dukkan mu muna da hankali. Ka riƙa tafiya da fassara, ka riƙa tafiya da fassara don mutane su ji.
Yatta ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama jikinsa yayi nauyi, kana aktharu salatihi jalisan, mafi yawan sallarsa ma yana yi a zaune ne. Lokacin da Annabi lamma badana Rasulullah sallallahu, lokacin da Annabi shekarunsa suka ja, badana ma'ana a sanna. Sannan sai ta ce wa thaqula, sannan kuma yayi nauyi, jikinsa yayi nauyi, kana aktharu salatihi jalisan, mafi yawan sallarsa ma a zaune yake. Hadisi ne sai Muslim ya kawo shi rakami 732. A wata ruwayan tana cewa duk a ƙarƙashin wannan hadisin tana cewa annan nabiyya lam yamut hatta kana kathirun min salatihi wa huwa jalisun. Annabi bai bar duniya ba har sai da ya zama mafi yawan sallansa yana yin su ne a zaune. Wannan Aisha ce radiyallahu anha. Sannan in ka duba har yanzu A ƙarƙashin wannan akwai ruwayan Abdullahi ibn Shaqiq da yake cewa na qultu li Aisha hal kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalli wa huwa qa'idun, shin annabi yana yin sallah a zaune? Qalat na'am, tace eh, ba'da ma hatamahu nasu, ma'ana lokacin da ya girma a cikin mutane. Ka duba fasarar hatamahu nasu ya ce kabura fihi. Saboda haka wannan ina gani in dai gaskiya muke nema, hadis a wannan hadisin Aisha ya nuna lokacin da annabi kalmar da ya fito cikin lamma badana sallallahu alaihi wasallama wasa kula, lokacin da ya girma kuma ya yi nauyi, tace kana aktaru salatihi jalisan. Ni ina fahimtar cewa inda adalci za mu yi a wannan hadisi, kuma hadisi ne Muslim ya fitar da shi, ina ganin a cikinsa bayani zai fito mana a fili mu fahimci in har sallah ta zamanto gaba ɗayanta ma mafi yawanta ana yin ta ne a zaune, to me kake tunani? Ga kuma kalmomin ya fito da nace ya girma kuma shekaru suka ja da yayi kuma nauyin jiki, rashin lafiya kenan, alayhi salatu wassalam.
Ka ba da amsa? Ka tsaya?
Na ba, na tsaya.
Amma ka ban kunya. Ka kuma ka biyo masu sauraro.
Ma wala kai kake kai ma kana abin kunya wannan lafazan in ka ci gaba da gaya musu zan gaya maka kai ma
Saurare ni ka ji, Allah saurare ni ka ji, saurare ni ka ji,
Wai ka hankuri ji.
ina baka girman
saurare ni ka ji.
Bismillah.
shekarun ka da amma kana
Ka ban kunya, ka
Na.
ya kamata tunda ni ba ne na faɗa sai ka ce a'a ba haka yake ba, ba haka ba ne, sai ka warware, sai ka yi bayani, sai ka yi bayani kawai
biyo masu sauraro kunya. Ka ban, ai ni nace ka ban kunya, ai nace ka ban kunya, ka ban kunya, ka biyo masu sauraro kunya.
Wai sai ka yi bayani.
Mr.
ko sai ka yi
Fuadu,
Na'am, doctor.
bayani
Mr. Fuadu,
Yi
kai ma kana abin kunya
Mr.
bayani, doctor.
Fuadu,
ana sauraron ka ai.
Na'am.
Mr.
Muna jin doctor.
Fuadu, ka san dalilin da yasa an ce ya ban kunya? Da Allah tattauna mu ne, muna maganar sallah a zaune ne ko muna maganar wannan zama sai ka zauna ka miƙe? Ai shi kansa hadisi zai ce lam yanhad, ba zai tashi ba har sai ka kenan manzo Allah yana tashi. Kuma shi ya ja kawo hadisin da yake maganar sallah a zaune. Sallah a zaune wannan tsakanin malamai da hadisai babu mai shakka. Akwai da mutum zai sallah a kwance ma, a gefen dama ma, a gefen hagu, duk wannan akwai su, ba shine maudu'in mu ba. Sai sa nace ya ban kunya da ya kawo wannan hadisi a inda muke tattaunawa da shi. A wannan zaman da ake yi ɗan lokaci a miƙe, ya kawo shi ya kawo na maganar lokacin da manzo Allah ya yi jiki, girma ya kama shi, sallah ma yana zaune, ya zaune, sallah zaune yake yinta. Don Allah muna maganar hukuncin sallah zaune ne don Allah tambayar da na masa kenan. Tambayar na cewa ka kawo mana hadisi ɗaya da ya nuna cewa manzo Allah wannan zaman da kama ka tabbata shi da ake dan yi a miƙe, manzo Allah yana yin sa ne don tsufa ko don rashin lafiya. Kaga tambayar da masa, duk mai hankali ya fahimci wannan. Amma shi da ya kawo abun ba a wurin zamansa ba sai ce duk mai hankali ya fahimta, mai adalci ya fahimta. Dukkan masu hankali ne kuma dukkan masu adalci ne. Kai ne baka yi adalci ba dan ka je ka kawo hadisin da ba a wurin zamansa ba, kuma yana da cikin min ma'akhiz ahlil bid'ati al-istidlal bima laysa bidalil, yana cikin abin da ake kama yan bid'a da shi shine kafa hujja da hadisin da ba zai iya zama hujja ba. Wannan shine yana cikin babban sharrin yan bid'a, kawo hadisi ba wurin zamansa ba, su kafa hadisi su kafa hujja da ba wurin zamansa ba akan maganar da ba ita ake ba. Kaga yanzu ba muna maganar hukuncin sallah a zaune ba ne. Wannan hadisi da ya kawo yana maganar hukuncin sallah a zaune ne. Wannan ba ma ja da ni da shi da duk duniya an yadda ana sallah a zaune, ba ita muke magana ba. Muna magana wannan zama da ake yi a ɗan miƙe. Hadisin da ya kawo na Malik bin Huwairith cewa lam yanhat, manzo Allah bai tashi. Kaga manzo Allah kenan yana tashi, sallah ba a zaune ke yin ta ba, hatta ya sauya kaida har sai ya daidaita tukunne ya miƙe. Ke je kawo hadisi da yake magana sallah a zaune. Don Allah wani mai hankali ne zai yarda da wannan? Wani mai ilimi ne zai yarda da wannan? Ka je kawo dalili a wani guri daban. In haka ne addini zai ɓaci. Kenan yanzu zan zo in kawo tahiyya a matsayin Fatiha. Zan iya kawo Fatiha a matsayin tahiyya lokacin da ake magana tahiyya, ba shi ake magana ba. Kowanne da layinsa. To hakan nan har yanzu tambaya na tana ka kawo mana hadisi ai asar kai na wani sahabi da ya ga wannan zaman manzo Allah bai yin sa sai da ya tsufa. Shi kawai nake tambaya, ba magana sallar zama a zaune ba, ba shine topic ɗinmu ba. Don Allah kar ka fitar da mu waje. Duk inda ka zaga ka zaga fa kifi na ganin ka mai jan koma. Ba fa inda zaka kubuce, sai dai ka ce kawai babu, kawai shine mafitanka, sai dai ka ce babu. Amma duk kame kamen da aka yi wallahi ba za ka samu ba. Duk kame kamen da aka yi sai dai kamo abin da ba wurin zaman sa ba. Sai yasa nace Fuadu kana da haƙuri, yayi ta yawo, yayi ta yawo, ya bata masa rayuwar lokaci, ya bata wa kansa lokaci, ya bata min lokaci, abin da ba shi na tambaye shi ba. Kuma ga tambayar da masa yanzu ya sake ya kawo hadisi ba wurin zaman sa ba. Kuma wannan ɗabi'a ce ta yan bid'a, kafa hujja da auren da bai taɓa zama dalili ba. Ana gabar kana yamma, ana kudu kana arewa.
Ana wato ana
Haka nan har yanzu ya kawo hujja bai kawo ba, har yanzu muna bin sa, kuma sauraro suna ji.
Alhamdulillah, Mr. Fuad,
Na muna ji.
wato gaskiyar magana ina mamaki, ina cike da mamakin yadda aka yi Aka ce an ba wa Malam Idris dokta. Ina cike da mamaki in dai har za a ce mutane wanda suka gogu a karatu.
Ha, to dama abin da aka yi faɗa kenan. Malamin ka na Jos, malamin ka na Jos, malamin ka Sani Yahaya Jingir ya zo makaranta na ya ce ni mai ilimi ne, ya yarda da doktor aka bani, ya karyata shi, kuma bidiyon yana nan.
Allah akbar.
Ai ba
Malamin ka na Jos
Allah
cewa
wanda yake baka
akbar.
na yi mamaki ne nake ai.
sakina kake bi, ya zo makaranta ta ziyara, ya yarda da doktor na, ya
Ni mamaki nake yi.
Akaji.
yabe ni. Yau dan kai ka ce baka yarda da doktor ba, Sani Yahaya Jingir ya yarda da shi.
Sai
Akwai bidiyon, ka zo a saka maka.
Ni ma ai ne cewa
Allah akbar.
Ka zo da akwai bidiyon.
ban ce ban yadda ba.
Amma ka ce baka
A
Cewa na yi
yarda ba.
kace baka yarda ba, kace kana mamakin waye bani.
mamaki nake yi.
A
Kai kace kana mamakin waye bani.
Ko ban ce ban yadda ba, nace ina
magana bibi kenan.
Kaga baka yarda da shi ba kenan.
mamaki dai.
A
Eh?
Ban ce ban yadda ba da doctor ka na zan ce ba ko ba doctor ba.
to tun da kana mamaki, Sani Yahaya Jingir bai ji mamaki ba. Sani Yahaya Jingir malaminka bai ji mamaki ba.
Allah akbar.
Ya zo
Babban malamin shi kenan.
A to ai ba abun mamaki ba shi bai ji mamaki ba, ni in ji mamaki da wataƙila shi ba ku yi irin wannan tattaunawa da shi ba.
makaranta na, bidiyon yana nan, ya kira ni doctor.
Amma abin da ban mamaki Mr.
Yo, wato saboda kai ma yanzu mun tattauna da kai ne, an kai ka bango, baka da hujja, sai ka kawo wannan ko?
Fuad.
Eh, mun fahimce ka yanzu.
Ai sai ka saurare ni kai doctor.
Yanzu Mr. Badu, saboda ya kasa kawo hujja, yana neman kame kame, yanzu shi ne yake so ma ya ɓaci doctor da aka bani.
Doctor, saurare ni ka je. A ka ga kai naka na saurare ka, ya kamata ka saurare ni. A kana so kai hayaniya, ka saurare ni.
Mr. Badu, ka fahimce shi yanzu?
A
Ka saurare ni.
Saboda ni mun tattauna da shi, an
wannan
Ka saurare ni.
kai shi yanzu wannan amsar kenan da ya ba, ita ce amsar fa, bai da doctor na ba,
A saurare
a'a, ai
amsar ita ce.
doctor.
wannan
To yanzu kowa fahimce ka, ita ce amsa.
Ai ka yi magana na saurare ka, ka saurare ni.
wannan babban malam, babban mal
A'a, yanzu kowa fahimce ka, Mr. Badu, ka fahimce shi yanzu, amsar sa shine bai da doctor na ba, ita ce amsar.
kaga a'a
Ya kawo sahabi ɗaya tak, ya
A ka saurare ni.
yanzu
kawo sahabi ɗaya tak da ya ga manzon Allah bai tashi sai da ya tsufa, ita ce amsar nasa.
A saurare ni doctor. Doctor, saurare ni. Saurare ni doctor. Dokta, saurare ni ka ji mana.
wuta.
Haba dokta, haba dokta hayaniya, haba dokta hayaniya, kai shiru ka saurare ni mana.
Wuta, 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 Badu, wuta, wuta, ya ji wuta, ya ji wuta.
Haba dokta hayaniya, saurare ni mana.
Ya salam.
Kaga yanzu ya fita daga inda ake, ya koma yana maganar
Wai
A
shahada, ya
wai da ba ga kai dokta
kujera na da zafi,
koma yana maganar
tauhidi.
kujera na da
shahada kuma
Eh,
zafi, kujera na da
ya fita daga duk inda ake, ya koma certificate.
dokta, a
zafi.
Wallahi gaskiya masu sauraro za su maka Allah isa dan ka bata musu lokaci.
saurare ni ka ji mana. Mr. Fuad, Mr. Fuad, ka ba
Na a yanzu
Wallahi masu sauraro su maka Allah isa dan ka bata musu lokaci.
wannan dama ya yi surutu, ya kamata a saurare ni.
na Sheikh Zaid, Sheikh Zaid, amma batun matsayin daktan shi, Sheikh Yahya Jinjar da kanshi ya zo ya ce dakta ne ya cancanci, kuma babban malamin ka ne.
Ya yi maganganunsa, ya ce min jahili. Kana ji ko? Ni ma ai na ce masa dokta, ko?
Eh, amma sai ka zo kuma kana
Ai ni ma tun da nake ce dokta, amma kuma cewa na yi mamaki saboda akwai abin da ya kamata a ce wanda yake da matsayi irin nasa a karatu ya kai matsayin dokta bai kamata ya wannan hayaniyan ba. Magana ce ake yi, duk wanda yake da alaka da nazari na karatu ya fahimci yadda ake haɗo yake ake fito da bayanai da hujjoji a kawo su don a fitar da hukunci ko a fitar da bayani akan wata kalma ko wani kadiya da aka kawo. Yanzu na kawo magana akan zama hutu, sai na ce ga hadisin Aisha. Ga hadisin Aisha, ina so ƙarfi maganan da malamai suka yi kan cewa ga dalilin da yasa annabi yake zaman hutu. Su ma ai ba da kai suka yi ba.
Amma dakta, wai naka kana batun sallan zaune, wai ba batun sallan zaune ke yi ba.
Maganganu suka yi da ilimi. Sai nake cewa ga hadisin Aisha radiyallahu anha. Hadisin kana ji ko?
Na muna ji.
Ina zuwa. Ai magana ce ta abin da ake magana kafa dalili ne.
Na'am.
Maganan Aisha radiyallahu anha ya nema maganan ko sahabi ɗaya ko tak sahabi ɗaya tak, sai na kawo maganan Aisha. Ta ce sallah ma lokacin da annabi girma ya kama shi mafi yawan sallansa a zaune yake. Kuma wannan can malaman da suka ce zaman hutun nan annabi ya yi shi ne lokacin da girma ya kama shi, shekaru sun ja, bai da lafiya. To sai nake cewa ina zuwa.
A amma Sheikh Zaid, wannan lokacin kada kanka ka ce ba zancen shekaru ciki ba, kada kanka ka faɗa haka nan.
A ina zuwa. A cikin wancan hadisin, ai abin da nake bayani shine wancan hadisin na Malik bin al-Huwairith bai kawo maganan shekaru da kuma lafiya ba.
Aha.
To magana ta kare, saboda magana ta kare, magana ta kare.
Sannan sai nace malamai ne tun lokacin, sai nace bayanin da malamai suka yi.
Eh,
To ba mu yadda da maganar malaman ba waɗannan.
Bayanin da malamai suka yi suka ce saboda annabi bai da lafiya ne kuma shekaru sun ja ya yi wannan zaman hutun.
Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba da maganar malaman. Tashi mu tafi kai.
A to ai ba buƙatar sai ka yarda. Mu duk da mun yarda da bayanin malamai magabata, ba ma addinin mu ɗebi da ka.
Sai ka kawo hujja, sai ka kawo hujja.
Ba ma ɗebi da ka. Muna bibiyar meye magabata malamai don mun yarda sai fi mu gane addini.
Mu ne ma muke da magabata, zai fita kuma zai sake fita, zai sake fita. Mr. Badu zai sake fita.
Eh?
Mu ne ma muke da magabata da
Yanzu ba yanzu
A to kana ce baka yarda ba, ai ina so gaya maka ina bayani kake katse ni.
muke bin su bisa hujja, ba bisa jahilci ba. Mu muna
zan sare wannan. Yanzu abin da ke ciki wanda kuke sauraron mun Kibla FM. Sheikh Zaid maganan da yi wancan hadisi na farko ya amince ba yi maganan shekaru ba ko sufa ba. Wannan maganan, amma shi ce wasu malamai su suka saka wannan fahimta. Dakta kuma ya ce bai karɓan wannan, yana neman sahabi ɗaya Ya tabbatar da wannan batun sufan ko yawan shekaru. Sahabi yake so, bai so wani malami. To she Sheikh Zaid ya je kawo wani magana daban lokacin da sai da Aisha ta ce wa manzo Allah da sufe kama shi yakan sallah a zaune. Sheikh Dr. Tawhid ya ce wannan nan generally kowane musulmi ya yarda kama akwai abin da ke sa ka yi sallan zaune, kwance da sauransu, amma wannan nan general magana ne. Nan ga kuma specifically yana son Sheikh Zaid ya tabbatar da wannan, domin wannan specific event ne. Ta wurin kuma ne yake bai karɓar magana wani malami, sahabi ya ce manzo Allah lokaci na ya yi domin yawan shekaru ko sufa. Wa shine inda maganan duka yake, shine inda magana yake.
Nake so in ce shine wancan sallah gaba ɗaya aka ce an yi ta a zaune.
Na'am.
To me abun mamaki dan malamai sun ce ya yi zaman hutu dan bai da lafiya? An ce sallan gaba ɗaya ya yi ta a zaune bai da lafiya, ya yi ta a zaune saboda jikinsa ya yi nauyi.
Akwai abun mamaki, akwai abun mamaki, akwai abun mamaki, an yi ƙarya wa manzon Allah, an yi ƙarya wa manzon Allah.
Me abun mamaki dan an ce dan an fahimci cewa annabi ya yi zaman hutu ne lokacin da bai da lafiya?
Akwai abun mamaki, an yi ƙarya wa manzon Allah. Abin da bai yi shi dan zaman dan rashin lafiya ba an faɗa ƙarya ne. An yi ƙarya wa manzon Allah, shine abun mamakin. An masa ƙari addininsa, an masa ƙari, ƙarya ne, ƙarya ne.
A'a, ai Malam Idris ba zai zama da mamaki ba dan ka ce manyan malamai sun yi ƙarya. Wasu malamai ne wanda in ka
A to in ba ƙarya ba kawo gurin mana. In ba ƙarya ba ne kawo gurin mana. Kai ma ka da ƙarya ne tunda ka ce babu. Abin da babu shine kai ma ka da ƙarya ne.
ga hadisi an ce gaba ɗaya sallah ma yana yin ta a zaune.
Kana ta kame kame ne kawai na son zuciya da rashin tsoron Allah.
Eh, sallah yanzu idan muka ɗauki ma yanzu ɗaya ɗaya saurara, yanzu mu dawo ma a cewa a wannan gaba ɗaya ma sallan gaba ɗaya ma sallan yayi ta a zaune.
Kai ma ka yadda babu da son zuciya. Da Allah wani sauraron ka dan yi, ba wani sauraron ka da ka kawo hujja, kai ka ban amsa ta, ba sauraron ka da zan yi.
Eh, sallah gaba ɗaya jama'a
Makaryaci,
Wuta,
annabi yayi a zaune
mara tsoron Allah,
wuta,
saboda ba lafiya, saboda
mara tsoron Allah, kawo gurin, kawo
wuta.
jikinsa yayi nauyi, yayi sallah a zaune.
gurin, mara tsoron Allah. Wani sauraron ka da ka bata mutane lokaci.
Me abun mamaki dan an ce yayi sallah ya zama hutu a lokacin bai da lafiya?
To manzo Allah ya fi
To kana da wani hadisi da zai nuna cewa annabi sallallahu tun farkon sallarsa yana zaman hutu?
Abun mamaki babu shi, abun mamaki babu shi, abun mamaki babu shi. Dai abun mamakin, abun mamaki ƙarya ne, babu shi.
Eh,
In kuma akwai kawo, in ka isa kawo gurin,
Sheikh Zaid, Sheikh Zaid,
ga hadisi na an ce yana yin sallah a zaune.
makaryaci, kawo gurin, makaryaci.
Eh,
in ka ce manzo Allah jikin shi yayi nauyi, kana ji?
ai kai ma cikakken makaryaci ne Malam Idris,
Ba maganar sallah zaune ake
In ka ce
saboda ƙaryarka idan har za a faɗe su Allah kawai san adadin su.
yi ba, dakiki, dakiki, ba maganar sallah zaune ake yi ba, dakiki, ba maganar sallah
ina da
Kana nan
zaune ake yi ba,
tambaya, ina da tambaya, ayi
cikakken
dakiki.
haƙuri,
Ba
daƙiƙi tunda ka
ya zafi,
mu da saɓani da ni da kai akai, ba
da girman ka, kai ma yadda kake gaya
ayi haƙuri,
mu da saɓani.
mutane daƙiƙai, kai ma daƙiƙi dan
ayi haƙuri, eh haƙuri, ina so ayi haƙuri ba. Sheikh Zaid, ina so yi maka tambaya. Shin in ka ce jikin manzo Allah yayi nauyi, kana gwada kamar ya je out of shape ne, me kake son ka mu fahimce wurin nan? Eh, Sheikh Zaid.
Me saboda ya kawo hujja kawai, ya kawo dalili.
ai ga hujja an gaya maka.
Ba wani magana malamai suna ɓadda mutane ne da maganar malamai.
Ai mai hankali mai neman gaskiya hujja ɗaya tana gamsar da shi. Wanda ba ai wallahi kai ba gaskiya kake nema ba, dan duk mai neman gaskiya billahi allazi la ilaha illa huwa hujja ɗaya tana gamsar da shi.
Oh, da aka ce ka kawo hujja babu, ai gaske neman gaskiyan yasa da ce ka kawo hujja, neman gaskiyan yasa da ce ka kawo hujja kuma ka kasa.
Eh, ga hujja, duk mai hankali in dai mai hankali kubutacce ne, ɗan gidan masu hankali ya kamata ya gane an ce annabi ya yi sallah gaba ɗaya lokacin da bai da lafiya, jikinsa ya yi nauyi, ya yi sallah gaba ɗaya a zaune.
Ai neman hujjan yasa, neman gaskiyan da ce kawo hujja.
Me abun mamaki da an ce wani lokacin ya yi sallah a zaune?
Da kaga yanzu ka shigo da topic din da ka duba Musa Babu ya shigo da topic din da yanzu in na sake masa tambaya ba zai iya ba da amsa ba.
Kuma wannan magana ba malamin zamanin ka ba ne ya faɗa, malamai ne can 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 magabata.
In ka mishi
Kana ji ko? Kaga ya sake shigo da topic din da in na masa tambaya ba zai ba da amsa ba. Wannan hadisin da Aisha ta ruwaito cewa maza yana sallah zaune, yanzu ina son sake masa tambaya ma akai ko ba zai iya ba da amsa ba. Don Allah ka gaya mana wannan sallan dai a zaune ta farilla ne, ta nafila ne, a gida yayi ta, a masallaci ta, wace sallah ce? Ga mana ita tukunna don mu gane.
wuta.
Dan ma ya faɗa, sai ya faɗa wace sallah ce.
Sallah magana ta kake so ka canja, magana ta kake so ka canja ni, kai kuma ba za ka canja magana ba dan baka da wannan wayan da za ka canja min magana.
A ba kai ka kawo ba, ba kai ka kawo. Mr. Badu, da Allah Mr. Badu,
Eh,
A wannan tambayan nan, doctor, wannan tambayan nan ina da yau.
Mr. Badu, da Allah ka daina zuwa da irin wannan shafin ka don Allah. Kaga ya kawo abu na masa tambaya kuma yana son canja masa tambaya. Kai ba ka kawo, sai da na faɗa ce kaga ya shigo da wani abu da ya fita daga topic. In na masa tambaya ba zai iya ba da amsa ba, kuma na masa tambaya ce wani abu fita topic. Kai ka ce Aisha ta ruwaito hadisi a Muslim, manzo Allah yana sallah a zaune, na ce maka wata sallah da zaune wacce ce?
ba maganan fita topic, ba maganan fita topic. Har yanzu ana magana ne akan dalili da ake bayarwa akan annabi ya zama hutu saboda lokacin ba da lafiya.
Wace sallah ce? Lokacin da ya yi ta wannan yana da lafiya, bai da lafiya?
Wannan shine abin da nace malamai sun faɗa. Kai kuma tun da yake kai ba gaskiyan kake so ba, shi yasa kake so ka canja mun magana.
Su waye malaman? Waɗannan malaman da suka faɗa sun yi ƙarya wa manzon Allah, sun yi ƙarya wa manzon Allah, sun yi ƙari, babu hadisin, ƙarya suke yi.
A to ai shi ce ba abun mamaki dan ka ce sun yi ƙarya, ba abun mamaki Malam Idris, ba abun mamaki dan ka ce musu maƙaryata ne.
Eh dama mana bai abun mamaki mutum ya ƙarya ce ya ƙarya, bai abun mamaki mutum ya ƙarya ce ƙarya. Mu sunna muke karewa, Ba muna kare wasu malamai ba ne.
Eh,
In malami ya faɗi abu Qur'ani da hadisi muna karɓa.
Ai sunnan za mu ka taya ka gane sunnan taka? Malam Idris, ga mu ta ina ka gane sunnan taka ba malamai.
In yayi ƙarya mu ce ƙarya yake yi.
Wuta on Kibla FM.
Mr.
Ga ya mu ta ina ka gane sunnan
Badu,
No.
taka? Su waye suka karantar da kai?
kowa ya fahimci mutumin ka. Ya zo gaya, mutumin ka ya zo gaya, ya zo gaya, ya zo gaya.
Kibla FM ba zuwa gaya.
Ya sake zamansa. Bai san shafin ba, bai san kujeran ba, ya zo
Ba ta hanyar malamai ka
Ba zuwa gaya.
gaya.
koyi sunnan ba? Ta ina ka gane sunna?
Ka zo gaya.
Daga sama ya faɗo maka ka gane sunnan?
Kawo hujja, kawo wani sahabi ɗaya tak da ya ce manzo Allah yana yi da bai da lafiya, kawo sahabi har yanzu muna bin ka bashi, kawo gurin.
Eh? Da ina ka gane sunna? Ta ina ka gane? Ai gashi na karanta maka ma ba ma wai ma sallah gaba ɗaya annabi yana yin ta a zaune.
Kawo gurin.
Kuma a daidai lokacin da ake magana lokacin da su Malik bin al-Huwairith suka zo Madina kenan.
Ƙarya kake yi ka ce sallah gaba ɗaya na ci a zaune, ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi ka ce sallah gaba ɗaya na ci a zaune, ƙarya kake wallahi, ƙarya kake yi.
Eh? Kai ne makaryaci tunda duk ba magana ta
Yanzu dai za mu gama, za mu sallama.
A hadisin ba inda cewar sallah gaba ɗaya, kawo wurin da aka ce hadisin sallah gaba ɗaya, kawo gurin.
na cewa ƙarya suke yi.
Misabadu na sace masu tambaya, kawo. Misabadu sai da shi ka tambaye shi da ya ce sallah gaba ɗaya manzo Allah zaune ke, hadisin babu ne, kawo gurin a cikin hadisin.
Malam Idris.
Ka masa tambaya Fu'adu ya kawo gurin.
Ne?
A hadisin da ya karanta na Muslim na Aisha, ina da aka ce sallah gaba ɗaya zaune yake, ya kawo gurin.
Aka ce ai ma neman jayayya kawai kake, ka ji hadisin nan na ja shi na fassara maka.
Ce ya karanta gurin. Karanto gurin. Makaryaci kawai, mara makaryaci, yan gargajiya, jahilci na damun ku, kun zo kuna ɓadda mutane, yan gargajiya waɗanda ba sa tsoron Allah, su karkatar da nasi, su rikita masu sauraro da ƙarya.
Na ja na fassara, na ja na fassara. Ka ji ai kai ne cikakken ɗan gargajiya ɗan al'ada. Gashi ka zama cikakken ɗan bid'a.
In an yi maza ce malamai, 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 malamai. Kuna bautan malamai ne?
Za mu.
Kuna bautan malamai ne? Malamai su faɗi magana, malamai ma baka ce da waye da waye ba, su faɗi magana da ta saba ma lafazin hadisi a ɗauka, in ban da yan gargajiya.
Magana jalsatul istiraha ba.
Kuna ɓatar da mutane da jahilci,
Amma kai kana so tunda kana fita kana ɗauko wasu maganganu daga waje, kai ma bari in gaya maka guda ɗaya.
kuna ɓatar da mutane. Wallahi za ku ji kunya, wallahi gari ya waye, yara suna karatu, za ku ji kunya, wallahi za ku ji kunya.
Cikakken ɗan bid'a kake, Malam Idris. Cikakken ɗan bid'a kake, gaya mun waye yayi irin naka huɗu ba.
Maƙaryata, komai ku zo ku fake da malamai, komai ku fake da malamai maƙaryata.
Ka zo kana hira. Wai gaya mun kai tunda sunna annabi kace kake karewa, a ina ka samu irin hudubar da kake yi?
Malaman ma ba ku yi ambatan waye da waye. Tunda ka ce manzo Allah sallah wai gaba ɗaya yana yi a zaune, kawo hadisin.
Ka ce sunna annabi kake karewa, ina ka samu irin hudubar da kake yi? Ka ce sunna annabi kake karewa, kai ma bari in zo maka ta wannan gurin.
To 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 kuma to kuma to kuma to kuma
Ba sunna kace kake karewa ba? Muta a ai tunda kana fita waje ne shi yasa ni ma nake bari fita.
A kai yanzu kana gwada kaman.
ya zama da da kai.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan da shi da Zaidi Sa'ad yayi na ƙungiyar Izalawan kenan a yayin da suka gwabza zazzafar muƙabala, wanda dama wannan muƙabala ƙungiyar Izalawan ta daɗe tana neman Dr. Idris Dutsen Tanshi ya zo a zauna muƙabala akan abubuwan da yake tuhumar su da shi, amma Dr. Idris Dutsen Tanshi bai samu zuwa wannan muƙabala ba. Yanzu kuma gashi sun haɗu a Ƙibla FM an gwabza zazzafan muƙabala, wanda insha Allahu ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban wannan muƙabala da aka gwabza. Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha dai ta Zumuncin mu TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.